So ina ma wayannan malamai fatan alheri da suka zo suka taya mu wannan babban aiki a faɗakar da mutane game da abin da zai tsiratar da su duniya da lahira. Da saka masu da alheri. Duk bayanin da suka yi gamsassu ne, kuma duk wanda abin da ya rage mana kawai sai aiki. Kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wala annahum fa'alu ma yu'azuna bihi kana khairan lahum wa ashaddu tathbita idhan la'ataynahum min ladunna ajran 'azima wa lahadaynahum siratan mustaqima. Idan mutane suka yi aiki da abin da aka yi musu wa'azi, to Allah ya musu alƙawari zai shiryatar da su kuma zai tabbatar da su hanya madaidaiciya, kuma ba su lada girma da wajen shi. Alhamdulillah, wannan malamai duk sun faɗakar da mu haka nan. Magana guda ɗaya da zan yi shine, wato mutane suna yin, wato karatun da ake yi masallaci suna gudu, kuma a ake yin ta ba ko kwabo, kamar yadda annabawa sukan ce ma as'alukum min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Ba ko kwabo haka malaman nan suke karatu, amma kuma masu gudu sai su gudu. Da an ji an ce a'udhu billahi sai su gudu. To mu sani ba su ne a'udhu billahi ta fi su ko ya ne ko gaskiya mu makan mu kiyamul laili. Yawwa, domin Allah madaukakin sarki ya siffanta masu imani, yake cewa innamal mu'minuna allazina amanu wa rasulihi. Ba shi ba, innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum darajatun inda rabbihim wa lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kun ga wanda masu imani kawai su ne idan an ambaci Allah madaukakin sarki sai zuciyarsu sai ta nufo wajen, za ta raurawa ta nufo wajen, ta jira ne za a ci gaba. Idan aka ci gaba da karanta ayoyin Allah sai zuciyarsu sai ya ƙara musu imani. Ba ya gudu za su yi ba, imani zai ƙara musu. Su ne waɗanda suke tsaye da sallah, suke kuma ciyar da abin da Allah ya azurta su. Shi ne Allah madaukakin sarki waɗannan su ne mummunai na gaskiya. To in ne za a ce ƙala Allahu ƙala Rasulu, ka ji bai maka daɗi a zuciya ba, ka ji baka da sha'awan ka zauna ka ji, to ka cire layi, ka cire kanka a cikin wancan layin. Sai dai kana musulmi amma ba mai imani ba. To abu na ƙarshe a yi haƙuri shine wanda kuma wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Wa qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika ayatuna atatka ayatuna ya yana nasita wa kadhalika al-yawma tunsa. To kun ji wanda duk ya bijire ma Alƙur'ani, za a ce Allah ya ce ya gudu. To da rayuwar duniyan kunci ga yana muna fama da shi kuncin, saboda mun jire ne. In ba don ya ne da sauransu, inda muna bi sau da kafa, wallahi wannan tsananin babu, wallahi Allah ba zai abun nan ba. Kuma da zaman da muke yi muna zama ɗin da gaske wajen karatun ba mu gudu, muna zama da billahi lazi da shi muka tawassali muka ce ya Allah, wannan tsiyatakun na talauci da yan kidnapping da waye-waye tsadan abinci, ba mu taɓa, ni ban taɓa ganin zamani irin wannan ba, ni dai a dai ko rayuwa na A ce kaka abinci na ƙara tsada, in kaka zo akan samu sauƙi, to amma kun ga sai na ƙara tsada. Kun gani in da za mu tawassali da wannan zaman da muke yi, mu ce ya Allah duka ɗauke mana bala'in da ya dame mu, wallahi Allah zai ɗauki. To abun da ya ne da sauransu. Sannan na ƙarshe ya haƙuri, wato abin da zan faɗa na ƙarshe shine mutane suna karatun annabawa kuma suna koyi da karatun annabawa, kuma ba haka aka ce ba. Duk da aya ta ce da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allaha kaseera, ko an ce ai koyi, akwai kyakkyawan koyi ga manzo ko. To in ya karatu ne ba irin na manzanni ba, yadda manzanni suke karatu ba haka za a yi. Yadda manzanni suke yi za a zo ana gaya musu ne ko wahayin shi ake musu. Amma mu ɗaukar littafi za ka yi, ka zauna kana faɗa kana kallo, in an ce ka maimaita ka maimaita, kuma za ka riƙa duba ne ana fassarawa. Haka fa karatu haka mu aka ce mu yi, ba irin na manzanni ba. Domin manzanni, domin mafi yawan mu karatun manzanni mu ake yi, wanda ma suka zauna za su san raya kenan. Littafi guda ɗaya za ka ga malami ya buɗe shi kaɗai, ba sauran masu sauraron ba su da littafi. To wannan ba karatu da aka ce mu yi koyi da shi ba ne. Kowa sai ya nemi nashi littafin. In masallaci ba za ta siya ba, ka sai naka ka riƙa zuwa da shi, ana karanta maka kana gani. Kuma ba yadda za a yi ka zama malami da sauraro kawai sai ka subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.